Bismillahirrahmanirrahim. Tsutsar nama ita ma nama ce. Babi na 34. Har sau biyu, amma aka nema nakasa yaran mutane. Yau don ta samu nasara a baya sai aka ce yanzu ma karaya za ta samu. Alhaji Imam, ka zama namiji. Tun farko kai ne kake ɓata shirin. Dama da kake sanar mata da wuri. Ka yi shirinka yanzu har sai ɗinyar makaho ta nuna a hannunsa. Sannan ka ba da filin fara wasan jifa tun da tsoronta kake ji. Ba za ka gane ba kawai, amma zan iya yarda da shawararka a kan ɓoye mata. In kuma hakan za ta faru fa sai dai na nemi auren a wajen Kano. Wannan duk mai sauƙi ne, ka bar komai a hannuna kawai. Kai dai je ka ka fara shirin gyara inda amarya za ta zauna, nan da sati ɗaya zan maka jagora. Kai da kanka sai ka gode mini, saboda inda zan kai ka wallahi. Murmushi Abba ya a karo na farko. Don haka kawai yake jin kuma batun ƙara auren na sake masa tasiri a zuciya. Gida ne mai kyawun gaske madaidaici muka isa a unguwar Maitama. Kamar yadda na gani a signboard. Don komai na jin daɗin rayuwar gani da ido akwai shi. Ƙamshi da tsarin gidan ya fi komai ɗaukar hankalina. Don haka nake ta ɗan kalle-kalle a kaikaice. A karo na babu adadi Hajiya da tuni ta kai zaune cikin ɗaya daga kujerun falon ta dube ni. Ganin yadda na yi tsaye a farkon shigowa. Cike da kulawa ta ce, "Ƙaraso ciki mana ɗiyata. Kar ki ji wani shakku ko tsoro, wannan shi ne gidana a nan Abuja. Sai dai ba na zaman da ya wuce sati 2 a cikinsa a duk ƙarshen shekara. Sai kuwa idan wani uzuri ne ya kawo ni, nakan zo na yi kwana ɗaya, biyu har ma zuwa uku. Wasu lokutan na koma. A yanzu haka ma kwana 2 ya rage na wuce." A hankali na haɗiye yawu alamar son cewa wani abu. Sai dai kafin na ce ɗin Hajiya ta katse ni ta hanyar ƙwala kiran sunan Jani. "Yes ma'am." Wata murya ta amsa daga can gefen wata ƙofa da hanyar ta aka shirya kujeru da teburi. Kafin na gama nazarin tsarin da kujerun dining ɗin suka yi da zamansu a wajen, wadda Hajiya ta kira da Jani ta fito. Budurwa ce ita ma, sai dai za ta girme ni sosai. Da ganin shigarta da uban gashin attachment da ke saman kanta ya isa baka amsar ba musulma ba ce. Cike da girmamawa Jani ta sake gaida Hajiya tana ɗan satar kallonta. Nuna ni Hajiya ta yi da faɗin, "Ki je da ita ciki, ta yi wanka a ba ta abinci." Murmushi Jani ta yi a karo na farko, cike da girmamawa ta amsa wa Hajiya tana nufo ni. "Sannunka." Abin da Jani ta faɗa kenan tana mai riƙo hannuna. Ban amsa mata ba sai ma ƙoƙarin turjewa da na yi alamar ba zan je ba. Hajiya da ke kallon mu ta sake sakin murmushi. "Kin ga ɗiyata, na san me ke a ranki, kar ki damu, shi komai na rayuwa mataki-mataki ne. Tamkar ajin makaranta, ki kwantar da hankalinki, za mu je gaɓar da kike buƙata. Ba ni ne miki alƙawari ba?" Amma Hajiya. Shh, kar ki ce komai, bi ta kawai. Hajiya ta faɗa cikin katse ni tana tsuke fuska a karo na farko. Canzawar fuskar Hajiyar ya ɗan firgita ni. Don haka na bi Jani kamar yadda aka ba ta umarni tun farko. Cikin dauriya da danne duk abin da ke mun kai kawo a cikin rai na wanka na fito fes da ni cikin doguwar riga mara nauyi. 'Yar kanti da Hajiya ta bani na saka. Ga wani ƙamshi mai daɗi na tashi a jikina. Hatta da dunƙulallen gashina da zaman asibiti ya sa baya samun gyara sai da na wanke. Na busar da hair dryer da na gani a toilet ɗin. Yanda na fito da shi ne a buɗe ya sa Jani sakin baki tana kallo na. Fuska na ɗan tsuke amma sai hakan bai sa ta yin shiru ba sai da ta yi magana.
Daga ƙarshe ta leƙa min wai za ta taya ni gyarawa. Mai sosai Jani ta saka min masu daɗin ƙamshi, da ma wasu abubuwan da suka sake miƙar da tsawon gashin nawa da ya fara danƙwafewa tsaf. Sannan ta fake min shi da ribons. Ni a karan kaina sai da na ji daɗin kan nawa, dama a kwanakin nan ya ishe ni da ƙaiƙayi. Shiru ne kawai zaune ina karewa kaina kallo. A take na ji tausayin kaina ya kama ni. Wasu hawaye masu zafi da ɗaci suka shiga sauko min. Hannu na kai na share su da sauri saboda tuna na yi alƙawarin ba zan sake kuka ba a kan halin da nake ciki. Filet ɗin da aka kawo min na abinci na ɗan tsira ma ido. Sai kuma na ture shi gefe don ba na buƙatar sa a yanzu. Duk da uban ƙamshin da ke tashi mai tabbatar da abincin zai yi daɗi ko da ban ga mene ne ba. Zamewa ne kwance a saman lallausan kafet ɗin da shi ma ke ta tashin wani irin ƙamshi mai daɗi. Ga shi tsaf babu datti. Gajiya da wahalar da na sha ya sa barci yin awon gaba da ni cikin ƙanƙanin lokaci. Madam ba fa ta ci abincin nan ba, ko buɗe filet ɗin ba ta yi ba, kuma ta yi barci. Jenny ta faɗa cikin nuna damuwa. Ƙaramar dariya Hajiya ta sauke tana wani lumshe idanu. Sai kuma ta buɗe su a kan Jenny cike da salo irin na wayayyun mata da suka gogu da sanin duniya. Barta yunwar ai ba 'yar gidansu ba ce, don kanta ma za ta ɗauka ta ci. Dariya ta yi ita ma Jenin da jinjina kanta. Haka ne madam, amma yarinyar yana da kyau sosai fa. Ina ka samo shi haka, ko da shi za mu je Lagos ne? Tsintacciyar mage ce, don haka ma na dawo da tafiyarmu gobe kafin ta canza shawara. Saboda na kula babbar kadara ce wannan, kwalliya da sutura kawai take buƙata. Sosai Jenny ta washe haƙora, don duk Hausar da Hajiya ta yi tsaf ta gane, kasancewar ta ji Hausa sosai. Hajiya ma murmushin take ta faman yi, don ita kanta ta san za ta ƙaru da yarinyar sosai. Washegari kamar yadda Hajiya ta faɗa suka tashi da shirin wucewa Lagos. Har da Samra, nan da ko sunanta ba su sani ba har yanzu. Tun da suka tambaye ta sau ɗaya ta yi shiru ba su sake tambayar ta ba. Tun jiyan kuma tana ɗaki kwance, sai dai a kai mata abinci a ɗauko kwano. Jenny ce mai ƙoƙarin kai kwanon, Hajiyar dai na ta ba ta umarni kawai. Ba kuma ta sake neman ganin Samra ba tun shigowarsu gidan sai a yanzu da suka kwana suka yini. Don tafiyar yamma za su yi. Ita dai Samra ba ta san ina za su je ba, ko da ta tambayi Hajiya kuma sai cewa ta yi ta jira za ta gani. Ba dai ta ce ita 'yar Kano ba ce, za ta ba ta mamaki ne. Al'amarin kamar asiri, Samra ta gagara cewa da Hajiyar komai. Hasali ma jin ta take yi jikinta duk ya gama mutuwa. Ga bakinta ya mata nauyi, sannan ba ta jin za ta iya tsallake umarnin Hajiya sam. Ko da cewa ta yi ta shiga wuta ta ƙone ko ruwan teku. Tun da suka fito Jenny ta ga Samra na faman laɓe-laɓe a bayanta. Idanu Hajiya ta zuba musu kawai. Sosai kyawun yarinyar ya ɗauki hankalinta, sai ta ga ta ma ɗara yadda Jenin ke ta kurantawa tun jiya. Baki ta buɗe za ta yi magana Samra ta yi saurin faɗin ina yini. Cikin risinawa. Murmushi Hajiya ta ɗan yi tare da ɗauke kai, sai kuma ta sake maidawa ga Jenny. Wai ni kam ashe amarya na kawo gidan nan ban sani ba, irin wannan ɓoyo haka? Dariya Jenny take yi sosai, ita ma idonta a kan Samra da ke ta faman sunna kanta. Da alama dai ita ma ta ji kunya, tunda ko ba komai ya kamata ta fito ta gaida Hajiyar da safe. Amma ta ƙi yin hakan. Duk sun fahimci ta ji kunyar ne su ma, don haka Hajiya ta kamo hannunta tana murmushi. Daughter, ai ko gaisuwa a fito mu yi tunda dai na ga ba ki son mu san sunanki. Da alama dai yana da tsadar gaske, ko sai mun siya ne?
Karon farko na ɗago dara-daran idanuwana masu shegen haske na sauke a kan Hajiyar. Ina mai girgiza kaina da sauri. Idanuwana cike da ƙwalla alamar ina gab da shirin sakin kuka. Don haka kawai na ji wani irin tsoro da shakkar matar ya shige ni mai tsananin gaske. A'a, da alama dai ɗiyar tawa shagwaɓaɓɓiya ce. To mun haƙura, tun da dai ba a son mu sani. Mu sai mu saka miki namu sunan ai kawai, kin ga an huta canki-canka ko? Hajiya ta sake faɗa cike da salo tana murza hannunta a hankali. Jenny dai dariya take, yayin da ni kuma na duƙar da kaina kawai. Sai dai abin da Hajiyar ke min a hannu sam ba na so. Amma tsoron janye hannuna nake yi. "Baby za ta shiga gaba ko ni Hajiya?" Jenny ta faɗa daidai muna isowa gaban hamshakiyar motar Hajiyar da ta sha wanki take ta ƙyalli. Kallon Jenny Hajiya ta yi, yayin da ni kuma na ɗan ɓata fuska. A raina ina ayyana, Baby kamar wata 'yar tsanar wasan yara. A fili kam sai na girgiza kaina a hankali na ce, "Sunana Samra." A kusan tare Hajiya da Jenny suka kalle ni, Hajiya ta saki murmushi. Jenny ta ce, "Wow, nice name dai. Dole ki mana yanga, irin wannan golden name haka." Ta kare maganar tana ɗan rungumo ni. Jikina na ɗan jaye daga nata ba tare da na sake cewa komai ba. Hakan ya sa Hajiya ɗan hararta a kaikaice alamar ta sake ni. Jayewa Jenny ta yi tana faɗin, "I'm sorry ma." Bata tanka mata ba, ta kama hannuna muka shiga baya. Don tuni direba ya buɗe mana. Gaba Jenny ta shiga, daga haka direba ya harba mota zuwa gate. Mun ɗan tsaya a bakin gate Hajiya ta yi magana da mai gadinta, tare da ba shi kuɗi masu yawa da suka bani mamaki. Shi ko sai faman godiya yake, bakinsa a washe. Har motar ta yi nisa da gate ɗin bai bar ɗaga mana hannu ba. A cikin tafiyar ƙanƙanin lokaci muka iso airport. Hakan sai ya yi matuƙar bani mamaki don na fahimci airport ne muka zo. Sai dai na gagara iya cewa komai don ji nake tamkar an ɗaure ni ne da sarƙa. Bakina kamar an saka masa padlock. Wani irin sarawa na ji kaina na min da tunani barkatai a kan inda za su kai ni. A wane rami kuma na sake jefa rayuwata ni Samra? Kamar fa batun Lagos na ji mutanen nan na yi. Sai kuma zancen Hajiya ya sake tabbatar min da hakan.
Don bayan fitar mu a motar take sanar ma direbanta ya yi ƙoƙarin wucewa Lagos da sassafe gobe. Ba ta son ya kwana a hanya bai iso ba. Shi ko yana tabbatar mata da insha Allahu cikin girmamawa. Daga haka Jenny ta gungura akwatunan su, ita kuma Hajiya ta ja hannunta muka shige ciki. Mun ɗan yi zaman mintuna 10 a wasu kujeru kafin mu miƙe lokacin da ake sanar da fasinja ɗin Lagos su yi himma. Cikin kasa haƙuri da saɓutar baki saboda sunayen Allah da nake ta ambato a ƙasan zuciyata na ce, "Mu ma wai jirgin za mu hau Hajiya?" Kusan lokaci guda Jenny da Hajiya suka saki ƙaramar dariya. Kafin Hajiya ta kamo hannuna cike da kulawa.
I Samra, mu ma jirgin za mu hau zuwa Lagos. Don ya fi sauƙin tafiya, sai ki ga nan da wani ƙanƙanin lokaci mun isa. Idan kuma ba kya son zuwa ne ba za mu takura miki ba, tun kan direba ya nisa sai na dakatar da shi ya koma da ke. Amma fa ba can gidan za ki koma ba, dole garinku za ki faɗa ya mai da ke gidanku.
A take ba tare da na san dalili ba na ruɗe, na shiga girgiza kai idanuwana na cika da ƙwalla. Cikin rawar murya na ce, "Hajiya ki yi min rai. Wallahi da na koma gida gara ma ki kashe ni kawai, sannan kuma shi ma ya tabbatar min zai iya salwantar da dangi." Sai kuma na yi shiru tamkar wacce aka tsawatarwa har ina kai hannu saman bakina na dafe.
Ganin kallon tuhumar da Hajiyar ke bi na da shi da Jenny ya sa ni sakin hawayen da suka zubo. Na yarda Hajiya, ki kai ni koma ina ne, amma ban da maida ni gida. Za ki same ni a mai yi miki biyayya 100%. Me ya samu dangin naki? Hajiya ta katse ni tana mai tsatsare ni da idanu. Ruɗewa na yi, jikina ya fara rawa da lips ɗina, sai na fara ƙoƙarin jan jikina baya daga kusa da su. Daidai nan aka sake shelanta neman fasinja na Lagos. Hajiya ta ɗan ja numfashi ta fesar, sai kuma ta sauke ajiyar zuciya da kamo hannuna. Ok, ki yi haƙuri, ba sai na ji ba, mu je kawai kar jirgin ya wuce ya bar mu. Ƙoƙarin turjewa na Hajiya ta sake damƙo ni da kyau, tana min magana a hankali mai nuna alamar lallashi. Sai dai nauyinta ya wuce duk yadda mai karatu ke hasashe. Sosai jikina ke makyarkyata a cikin jirgi saboda zantukan Hajiya. Sai faman maƙurewa nake a waje ɗaya, alamar dai a firgice nake. Hajiya kam na riƙe da hannuna kamatau tamkar zan tsere mata. Jenny da ke daga can ɗayan gefen mu kam kallon mu kawai take tana danna dariya. Dan duk wanda ya kalle ni zai ɗauka ƙauyanci ne cike tab a kaina, ba wai tsoro ba. A haka dai jirgi ya lula
sama, har da yunƙurin amaina, amma na danne. Bayan ya gama daidaita dole sai da Hajiya ta raka ni restroom na yi sa. Cikin ƙanƙanin lokaci sai ga zazzaɓi ya rufe ni ruf, abinka da wacce bata gama murmurewa ba dama. Ko da muka sauka a Lagos kaina a juye yake ma gaba ɗaya. Don ba na iya gane komai yadda ya kamata har muka shiga mota zuwa unguwar da Hajiya take. Babbar unguwa ce mara yawan cunkoson jama'a, kamar ba a cikin Lagos da nake jin ana faɗa ba. Duk da kuwa kafin mu iso cikinta mun shiga cunkoson matuƙa, wani gurin ma da ƙyar muka fita. Don tafiyar mu daga filin jirgi zuwa gida ya fi tafiyar mu daga Kano zuwa Katsina nisa. Duk da dai shi wancan gari da gari ne, wannan kuma cikin gari, dole akwai bambanci. Iya ƙagara na ƙagu a zo gida. Don a yanzu ma amai ne ke ta faman taso mini tun da muka shiga motar. Da alama Hajiya ta fahimci halin da nake ciki ne ya sa ta siya min lemon zaƙi a hanya ta ce na dinga shan shi na ɓawon. Sai goro da shi kuma na dinga ɗan ci kaɗan-kaɗan. Wannan ne ya riƙe ni zuwa gidan Hajiya. A nan ɗin ma dai mai gadi ya buɗe mana gate. Sai faman washe baki yake da jera ma Hajiya sannu da zuwa. Da taimakonsa mai taksi ɗin da ya ɗauko mu ya fidda mana akwatunan mu biyu madaidaita. Jenny ta tsaya biyan mai taksi ɗin, yayin da ita kuma Hajiya ta kama hannuna muka nufi wata kyakkyawar ƙofa fara da adon golden. Wannan gidan ya fi gidan Abuja girma. Lokacin da muke shiga falon kuma ya sake tabbatar min da ya fi wancan ɗin kayan alatun more rayuwa ma. Don falon ƙato ne na gaske, ga wasu manya-manyan hotunan Hajiya da wani mutum a jiki tamkar za su yi magana don girma. Sai 'yan mata biyu masu tsananin kama da juna, sannan suna kama da mutumin. Fitowar wasu 'yan mata biyu da dattijuwa ya katse min kalle-kallen hotunan da nake yi. Na yi tsaye ina kallon dattijuwar da 'yan matan da suka zube gwiwa bibbiyu suna gaida Hajiya da jera mata sannu da zuwa. Ita ko amsawa take cike da nuna isa da gadara, tamkar ba Hajiyar da na sani daga jiya zuwa yau ba. Don bayan ta gama amsa su a taƙaice ta yi musu nuni da ni. Ku je da ita sashinku kafin na neme ta, duk kuma wanda ya mata wata any magana sai na wulaƙanta sa. Ta yanda sai ya yi da na sanin sanina a gidan nan, ina sauran suke? Da sauri dattijuwar ta amsa mata da Madam, Oyanka ta ɗauki Surayya da Umayya. Don tare suka zo da wata baƙuwa tun jiya da yamma kamar yadda na sanar miki a waya. Kaɗan Hajiya ta yamutsa fuska tana kallon agogo.
Kamar za ta yi magana sai kuma ta fasa. Daidai nan Jenny ta shigo mai gadi biye da ita jaye da akwatuna. Hannu kawai Hajiya ta ɗaga ma dattijuwar alamar su je. Miƙewa duk suka yi.
Nurfan, ke daga jin wannan sunan kin san akwai harka. Matso matso ‘yar uwa, an ce matsalar ‘ya mace ta ‘ya mace ce. Albishirinki, Nurfan ya zo miki da abubuwa da dama kamar haka. Nurfan yana taimakawa mata wanda suke fama da matsalar sanyi wato infection. Sannan yana taimakawa matan da ni'imarsu ta ɗauke gaba ɗaya. Mace ba ni'ima me mai gida zai yi da ita? Ai sai dai maneji. ‘Yar uwa, kin fi ƙarfin ai maneji da ke, to ki sha wannan magani mai suna Nurfan. Zai maido miki da martabarki a idanun oga. Macen da ta san kanta ba za ta bari a yi ba ita ba. Tabbas garin daɗi na nesa. Ko kin san Nurfan na maganin ciwon mara na al'ada? Wata za ki ga duk wata sai ta ziyarci asibiti saboda tsananin ciwon mara. To albishirinki, da izinin Allah ga maganin matsalarki. Yana maganin duk wata cuta ta mahaifa, kamar gurɓacewar al'ada, rashin haihuwa, yawan fitar ruwa mai wari, warin gaba, tusar gaba, ƙaiƙayin gaba, jin zafi a lokacin saduwa, buɗewar gaba, da kuma bushewar gaba, rashin gamsuwa wurin kwanciyar aure, ƙurajen gaba, kai da duk wasu matsalolin da ke addabar mata. Tabbas ‘yar uwa, idan har kina fama da waɗannan matsalolin, ba yanda za a ki iya gamsar da maigidanki ta ɓangaren kwanciyar aure. Tabbas wannan maganin mai suna Nurfan yana wanke mara ya fitar miki da dukkan wani datti na cikin mahaifarki. Domin murfi uku kacal za ki sha, za ki ga yadda fitsarinki zai koma. Za ki dinga ganin yadda kike fitsarar da datti da dukkan wani ƙazantar da suka cushe miki mara. Sannan take za ki ji wata irin ni'ima tana sauka a jikinki. Za ki dinga jin yadda tsigar jikinki za ta dinga tashi na cewa tabbas ke ma yanzu kin cika mace. Ga masu matsalar rashin filin wato sha'awa, su ma duka suna iya amfani da wannan magani mai suna Nurfan.
Ga masu buƙatar ingantattun magungunan Hajiya Mira, za su iya tuntuɓa ta ta nambar waya kamar haka: 070 45 76 76 86 ko kuma 090 31 81 06 24. Ga mutanen Maiduguri kuma za su iya tuntuɓar Yaron Gausu a kan nambar wayarsa kamar haka: 070 32 49 49 99. Ga mutanen Potiskum kuma za su iya tuntuɓar Abbas a kan nambar wayarsa kamar haka: 070 63 33 33 60. Sannan kuma kayayyakinmu ba a samunsu a kasuwa, a wajen Hajiya Mira kaɗai ake iya samu.